Tirƙashi, wata sabuwa ta sake bayyana a yanzu haka a dangane da al'amarin ta'addanci a cikin ƙasar Najeriya, wanda a yanzu haka aka fara tafka gumurzun yaƙi tsakanin ƙungiyar Boko Haram da kuma ƙungiyar nan ta 'yan ta'addan nan ta cikin jihar Borno, wacce take a iyakar ƙasar da kuma iyakar ruwan ta ƙasar Najeriya da kuma sauran ƙasashen waje. Hakika wannan lamari ya yi matuƙar ba mutane mamaki ta yadda al'amarin ta'addancin yake ƙara dawowa sabo. Yanayin yadda yanzu haka wannan sabon rikici ya ɓarke tsakanin ƙungiyar Boko Haram ɗin da kuma ita kanta ƙungiyar nan ta ISWAP. Hakika dai wannan ƙungiya ƙungiya ce wacce ta daɗe tana faɗa tsakaninta da Boko Haram, sai dai kuma a yanzu haka an yi zama domin zaman sulhu, al'amarin kuma ya tada baya da ƙura. Wanda kuma a wata majiyar shi kansa mai girma ɗan majalisa a cikin ƙaramar hukumar da ta kasance ta ruwan jihar Borno ya tabbatar da cewa yanzu ko da yaushe 'yan ta'adda za su iya dawowa su ci gaba da ta'addanci, musamman ma kuwa ɓangaren Boko Haram, domin kuwa a yanzu haka dai ita kanta ƙasar Amerika ta janye dukkanin wani tsaro da ta sa a dangane da al'amarin da ya shafi wanda take bawa take kuma taimakawa sauran ƙasashe waɗanda suke ba su da ƙarfin tsaro, da ma kuma ƙasashen duk da suka kasance a duniya kimanin ƙasashe guda 10,000. Wanda wannan ƙungiya mai suna Azad, wannan ƙungiya tabbas yanzu haka a USAID, yanzu haka wannan ƙungiya yanzu haka ita dai ƙasar Amerika ta janye ta, ta tabbatar da cewa a ƙarƙashin mulkin ta na Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika sabo, ya tabbatar da cewa a wannan lokaci ya janye tallafin wannan a ita kanta ƙungiya domin ganin cewa ya kafa wani sansani a cikin Amerika, sannan kuma ya tabbatar da cewa akwai dalilansa na yin hakan. Sai dai kuma hakan ya jawo barazana ƙwarai da gaske a dangane da waɗansu ƙasashen. Yanzu haka ma ana can ana taron tattaunawa a cikin ƙasar Faransa. To amma dai kafin dai mu je cikin labaran da jin kuma takamaiman ma wai menene abin da yake faruwa, menene abin da yake shirin faruwa da ƙasashen duniya, musamman ma kuma ita Najeriya da take fama da harin 'yan Boko Haram da ake nema a mata wannan aika-aikar. Ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa kawo muku labaran masu mu na yau da kullum. Lalle babu shakka a yanzu haka dai sabon yaƙi ya sake barkewa tsakanin ƙungiyar Boko Haram da wannan shahararriyar ƙungiyar ta iyakar ƙasa Najeriya, wato dai ta yankin ruwan Borno, wanda a yanzu haka ake tafka gagarumin faɗa tsakanin Boko Haram ɗin da kuma ita kanta wannan ƙungiya, wanda a yanzu haka ma har an kashe al'umma a cikin waccan ƙungiya wacce bata kasance Boko Haram ɗin ba, wanda dama kuma ba su kai ƙarfin Boko Haram ba. Bayan dai zaman sulhu da aka yi aka rasa sulhun da ake nema a tsakani, shine fa aka fara musanyar wuta a tsakaninsu, wanda yanzu haka an kai kimanin kwana 3 ana tafka gumurzun yaƙi, wanda babu wata ƙungiya da ta sakawa wata ƙungiya. Yanzu haka dai ana ci gaba da kashe juna. Sai dai babban abin da zai baka mamaki sannan kuma babban barazanar al'amarin shine fa daga zarar da aka ce ita kanta ƙungiyar nan ta Boko Haram ta samu nasara akan waccan ƙungiya, to fa lalle babu shakka al'amarin ta'addanci zai ƙara dawowa sabo, duk da ba fatan shi ake ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Domin kuwa ƙasar Amerika tuni ta janye wannan ƙungiya tata da take taimakon ƙasashe 10,000 a cikin nashiyar Afirka da kuma dai ƙasashen duniya baki ɗaya da Asiya da kuma a Europe da kuma dukkanin inda dai ya kasance akwai sunan garuruwa a ciki. Za mu iya cewa kusan babu ƙasar da babu wannan ƙungiya a cikin ƙasashen duniya. Domin kuwa ita dai wannan ƙungiya an kafa ta ne tun 1960, wato dai tun farko-farko kenan, wanda ita ƙasar ta Amerika ta kafa ta domin ba wa ƙasashen duniya tallafi. Lalle babu shakka a yanzu haka ita dai ƙasar Amerika, bayan hawan sabon shugaban ƙasarsu wato Donald Trump, ta tabbatar da cewa dole sai ta cire wannan ƙungiya, ba don komai ba sai don waɗansu dalilai nata na karan kanta. Wanda yanzu haka waɗansu daga cikin ƙasar Najeriya sun fara ikirarin ganin cewa dole sai an kawo ƙarshen wannan lamari da kuma wannan zarge-zarge da ake yi a dangane da cewa idan dai har ƙasar Amurka ta janye wannan tallafi, ba fa yana nufin cewa iya ɓangaren ta'addanci ne zai ɓalle a cikin ƙasar ta Najeriya ba. Ba wai iya ɓangaren ƙungiyar Boko Haram ba ce, domin kuwa ita wannan ƙungiya an tabbatar da cewa ita ce ta tare Boko Haram daga harin da ita kanta take kawo ƙasa Najeriya.
Wanda ita ce nan ta tare ta kuma kankane a matsayinta na kanwa uwar gami, kuma wacce take da makamai, sannan kuma take da faɗa a ji, wanda an san da cewa da Boko Haram ta yi tasiri a cikin ƙasar ta Najeriya. Ma a yanzu aka tseratar da ƙasar ta Najeriya, musamman ɓangaren arewacin ƙasa Najeriya, wanda aka zo aka dakatar da lamarin kuma aka tabbatar da cewa a tagomashin wannan babban ƙungiya ce. Sai dai ita wannan ƙungiya ba wai tana taimako ba ne iya wajen tseratar da ƙasa daga sharrin 'yan ta'adda, daga dukkanin wani sharri, har da ma irin yanayin yanda za a riƙa gane ƙasar da za ta yi fari. Bi ma'ana da ita ƙungiyar ta ɗauki abubuwa da dama, ba wai abu ɗaya ba. Ita ƙungiyar ta kasance akwai inda za a yi fari a cikin gari, tana iya zuwa ta duba lokacin da kafin damuna ta sauka ko kuma bayan damuna ta riga ta sauka. Sannan kuma ita wannan ƙungiya ita ce wacce take ɗaukar nauyin allurar polio da waɗansu magunguna waɗanda ake bayarwa na kai da kai daga ƙasashen duniya. Wanda wannan ƙungiya dai yanzu haka ana nema a tagayyara ta. Ana nema kuma a karya ƙungiyar, sannan kuma a karya dukkanin waɗansu waɗanda suke taimakon ƙungiyar daga bakin shugaban ƙasar Amerikan, wato dai Donald Trump. Wanda a yanzu haka waɗansu daga masu madafun iko a cikin ƙasar ta Najeriya suke ganin kwata-kwata kada gwamnatin Najeriya ita ma ta goyi bayan wannan lamari na shi kansa shugaban ƙasar Amerikan, wato Donald Trump. Tuni kuwa muka garzaya ƙasashen waje, yayin da muka samo rahoto daga ƙasar Faransa, wanda ita kanta ƙasar Faransa ta nuna ba ta goyon bayan lamarin wannan lamari da ita kanta ƙasar Amerikan ta ɗauka a yanzu haka, wanda kuma mun san da cewa ƙasar Faransa babbar yarinyar ƙasar Amerika ce, wacce ba za ta goyi bayan dama abin da zai zo ya kawo mata kai ya sa ba a dangane da al'amarin da ya shafi gudanar da mulkin su. Sai dai a yanzu haka muna ganin za a iya samun riba a dangane da ganin cewa shi kansa Donald Trump ya janye wannan magana da ya yi ta janye wannan ƙungiya, wacce take dama ƙungiyar ƙasar Amerika ce. Wanda yanzu haka ƙasashe suka hau addu'a tare da neman tabarruki a dangane da abubuwan da suke bautawa, daga masu bautar Ubangiji Subhanahu wata'ala da masu sauran bautar addinai, suke ta ganin cewa ya kamata a ce a yanzu lokacin addu'a ne, domin kuwa ƙasar Amerikan idan dai ta gudanar da haka, hakika zai janyo abubuwa da dama. Sai dai kuma Allah shine maganin dukkanin wata masifa. Ko da a ce Donald Trump ya ce zai ɗauki wannan babban mataki, to fa lalle babu shakka in Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kare ƙasashen, to fa babu abin da zai samu ƙasashen a yanzu haka. Musamman ma kuwa yanayin yadda sauran ƙasashe suka firgita kuma suka shiga firgici, a yanzu ake ta zaman tattaunawa. Fa lalle babu shakka ana ganin ma ba ma zai kai ga cewar sai an rushe ita wannan ƙungiya ba, domin kuwa Donald Trump dole ba zai yi abin da a ita kanta ƙasar duniya za ta ji haushinsa ba, wato dai ƙasashen duniya za su ji haushinsa ba, domin kuwa shine shugaban ƙasa na farko da ya ce zai rushe wannan lamari, duk da cewa dama ya taɓa zama shugaban ƙasar Amerika, amma a yau ma ya sake zama shugaban ƙasar Amerika, sannan kuma ga abin da ya bayyana a yanzu. Masu mu na yau da kullum dai duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a dangane da al'amuran da yake faruwa a ɓangaren ta'addancin Boko Haram tare da kuma ƙungiyar nan ta Hussein, wacce yanzu haka ita dai a ƙasar ta ita kanta ƙasar ta Amerika ta janye. Sai ku ci gaba da biyo mu da.